Bismillahirrahmanirrahim. Kana naka, babi na 72. Badariya ta ce baya nan, rabona da shi tun jiya a flight mode na saka wayata. Mun rabu dai ya ce yayansu ya ce ya dawo sai a zauna, kada ya sake ni sai idan ya dawo. Ni kuma dama na shirya tafiyata, shi yasa ban tsaya ba. Tun daga yanayin maganar ta na san da gaske ta gaji, sai ban matsa mata ba na ƙyale ta. Sai dai na yi ta bata baki da ban haƙuri kafin na barta na je na yi wanka na shirya. Ko da na fita falo suka faya sun tashi suka gaishe ni. Na amsa sun shirya za su shiga makaranta. Sai na ce su ɗiba abin karyawa su karya kafin su fita. Ni kuma na ɗibar mana ni da Badariya na kai mana har ɗaki. Abincin ma da ƙyar ta sauko ta ci, ta sha dai tea sai soyayyen biredi, shi kuma kaɗan ta ci. Sai amai, haka ta shiga toilet tana kwarara shi. Ni dai ban ce mata komai ba. Na ce amma na ga ciki sabo a tare da Badariya. Suka faya kafin su fita, har ɗaki suka shigo suka duba Badariya, sannan suka min sallama suka tafi makaranta. Dukansu sun iya mota. Suna da kuma motocinsu, yau wannan ta tuƙa gobe waccan ta tuƙa. Suka bar mu da Badariya tana ba da labarin zaman haƙurin da take yi a gidan Yusuf ba kwanciyar hankali. Ni kuma ina ƙara tausanta da kalmar nan ta haƙuri. Ita na riƙe kuma na ci riban haƙurinsa. Sai yamma dakta ɗin ya zo ya kawo sakamakon bayan ya yi bayanin tana da shigar ciki na wata 2 da wasu kwanaki, ta kiyaye aikin wahala sannan ta riƙa cin abinci ta samu hutu. Badariya ta kasa magana har bayan tafiya ni ce na ce mata, to ina za ki kai wannan rabon Badariya? Baki san abin da Allah ya ƙaddara tsakaninku ba? Ta ce ke da haihuwa sai dai ki ga ana yi tun ba je ko ina ba sai Allah ya nuna mata bata isa ba. Kin ga sunan juya da suke kiran ki sai ya ƙare daga yau. Bata ce min komai ba sai dai tana ta sharan ƙwalla saboda matsalan Badariya ya sa sai dare muka yi waya da injiniya da ya tambaye ni ya ake ciki na faɗa masa yadda ta faɗa min da kuma cikin da aka gano a jikinta. Injiniya ya fara faɗa yana faɗin shi ma dai kamar wani sakare, haba. Ba a haka, sai ya sulhunta lamarin, ita matarsa ai ƙarƙashinsa take, in ba ta son a zauna lafiya sai ya yi maganinta. Har mamakin injiniya na dinga yi, ashe haka yake da faɗa. Kafin satin da injiniya zai dawo, Badariya ta murmure tunda in na takura mata ta ci abinci, duk da tana amai ga laulayi da zazzaɓin da take kwana, wayarta tana kashe. Shi yasa ba mu ji labarin irin neman da Yusuf ya yi mata ba har Lagos ba, da kuma irin yadda hankula suka tashi tunda duk an nemi kowa bata wajensa. Sai ana gobe injiniya zai dawo Zainab ta kira ni, bakinta nake jin hankulansu duk a tashe suke. Badariya ta bar gidan mijinta ba a san inda take ba. Tana bani labarin yadda hankalin mama da su Aisha ke tashi da shi kanshi Yusuf ɗin, sai na ji kamar na gaya mata gaskiya, sai kuma na fasa. Aƙalla dai na jira dawowar injiniya sai na haɗa hankalina na nuna damuwata da alhina. Bayan mun gama wayar na faɗa ma Badariya, sai ta taɓe baki ta ce mama da ƴan uwanta kawai na damu amma ba don Yusuf ba. Ban biye mata ba ganin yadda ta yi fushi, illa na riƙa ce mata ke dai ki faɗi gaskiya, kin yi kewarsa sosai. Washe gari da shirye-shiryen dawowar injiniya muka tashi. Badariya ta kama min muka yi masa abinci kala-kala na saukansa jirgin yamma ya biyo. Sai bayan magariba ya iso gida. Lokacin na cakare cikin riga da siket na atamfa mai ruwan ganye cikin kayan akwatin da ya ɗinka min ne. Tunda a nan Abujan ma ta ba da aka ɗinka min bayan na faɗa mata measurement ɗina. Kayan sun karɓe ni saboda daidai jikina ne. Badariya ta min sauƙaƙƙiyar kwalliya haɗi da ɗaurin Maryam Babangida. Sai na yi kyau da ni kamar a sure ni a gudu. Ai kuwa injiniya cak ya sure ni haka ya ɗaga ni sama bai juyi da ni ba, bai ji nauyina ba, ya riƙa zagaye falon da ni, ni kunya duk ya kama ni ganin Badariya na wajen. Ashe tun rungumar farko ta koma ciki ta ba mu waje. Ina zaune gefensa yana cin abinci sama-sama yake magana saboda bai cika son magana in yana cin abinci ba. Sallamar Badariya da shigowar ta falon ya sa ya dakata ya ɗago yana amsawa. Nesa da ni ta zauna ta gaishe shi, ya amsa cikin fara'a kafin ya ce matata zubo muku abincin mana tunda na lura yau ware ni aka yi tunda na ga an zuba min nawa ni kaɗai. Murmushi na yi kafin na ce ni bana jin yunwa ne shi yasa sai dai in Badariya. Da sauri ta ce Fa'iza, Aunt Fa'iza, ki gaya masa mun ci da muka gama girkin tun a bakin tukunya. Hararta na yi ni kuma sai ya kaɗa kai yana faɗin Fa'iza na yafe miki, ba mai sai kin nemi gafarata ba. Daga ni har Badariya muka yi dariya. Matsa min yayi sai da muka saka abincin muka ci kaɗan tunda gaskiyanta ne tun a kicin muka ƙoshi.
Saboda gajiyan da yake jikina ya sa na ce sai da safe za su tattauna da Badariya. Da wuri muka shige ciki saboda yana faɗa min yayi kewata. Da asuba yana kwance ni na tsokane sa muka buga da safe ma kafin mu tashi ya ce zai ƙara, na ɓata fuska. Yana dariya ya kamo ni yana faɗin ba mu gajiya zaki ce. Na ce eh na ji ɗin. Da safe bayan mun gama karyawa, injiniya ya zauna da Badariya suka tattauna. Ta faɗa mai komai kuma ya gamsu. A wajenta ya karɓi lambar Yusuf, ya kira sa suka gaisa, ya faɗa masa sunansa Injiniya Abdulbasit, mijin Fa'iza 'yar uwan matarsa Badariya. Daman dai ya shaida masa ne matarsa na wajen su da sauran bayanai. Yusuf ya ruɗe, injiniya ya ce zai bashi adres ya zo nan Abuja yana son ganin sa. Abin mamaki da sassafe sai gashi, jiyan ma bai samu jirgi ba ne da shigar dare zai yi. Irin yadda hankalinsa ya tashi, yana son Badariya kuma ba zai iya rabuwa da ita ba. Injiniya bai bari ya ga Badariya ba sai da suka tattauna na tsawon awa 2, sannan ya kira wayata ya ce na turo Badariya. Mu dai tare muka bar su biyu su fahimci juna. Bayan injiniya ya ce mata ta saki ranta insha Allahu wannan matsala an gama da ita. Bai yi wani bayani ba. Can ba jimawa ba Badariya ta zo ta ce min Yusuf ya ce tare za su koma. Na ji daɗi. Badariya ta yi murmushi kafin ta ce na gode Aunty Fa'iza, ke da mijinki kin yi min dukkan gatan da dangina za su yi min. Allah ya saka da alkhairi. Yusuf ya ce an daidaita bayan tafiya ta yayansu ya shiga magana Hajiyarsu ta amince ya sauya min gida. Sannan an yi min iyaka da matarsa kuma ya faɗa min mai gidanki ya yi masa faɗa sosai ya ƙara nuna masa tunda yana sona to ya san darajata. Na san halin injiniya dama ba zai yi wasa ba sai muka rungume juna. Ranar tukuici na musamman na bawa injiniya. Ban sani ba ko Badariya ta kira can Lagos ta faɗa musu su mama komai. Ni dai sai kiranta na gani tana ta min godiya. Har Anti Binta ma ta kira sai gashi da bakinta take faɗa min halin da Halisa ke ciki da mashayin mijinta kuma an yi an yi sake ta ya ƙi sakinta. Tana kuka tana faɗa min ko zan faɗa ma injiniya in zai iya wani abu. Na ce mata zan faɗa masa insha Allahu. Ni kuma ganin taimako ne sai nake gaya masa. Ni ma sai lokacin yake faɗa min ya Ishaq ya kira sai yana ta godiyan abin da muka yi ma Badariya kamar mun yi mata wani hidima. Nan nake gaya masa halin da Halisa take ciki. Nan take ma ya ce akwai abokinsa da ke aiki da kotun musulunci a Kano, lauya ne, zai sa ya gayyace sa ya yi masa nasiha da barazana ko za a dace. Ta hannun Anti Binta aka samu lambar wayarsa aka tura ma lauyan, shi kuma ya ce insha Allahu za su zauna da shi. Kwana 2 tsakani lokacin muna shirin tafiya Edo. Washe gari tunda ya ce tare za mu koma, ya kira injiniya ya faɗa masa. Ya neme su sun zauna ya fahimci rashin sana'a ne da kuma rashin gata ya sa ya faɗa wannan harkar, sai kuma tarayya da abokan banza. Amma ya yi masa alƙawarin in yau ya samu wanda zai tsaya masa zai bar wannan sana'ar. Dama shi ba kullum yake afawa ba, zai koma makaranta sannan zai zama nagari. Injiniya na jin haka ya ce tafiyar mu sai jibi. Washe garin jirgi ya bi zuwa Kano, sai dare ya dawo sai ya ce min kamar ya yi ma mijin Halisa kuka. Ga namiji har namiji amma zuciya ta mutu. Ya ce ya bashi miliyan 1 zai fara kasuwanci, sannan zai koma makaranta tunda yana da difloma. Kuma ya yi masa alƙawarin zai zama nagari in dai zai tsaya masa, shi kuma ya ce zai tsaya masa har abada. Ya bashi lambarsa ya ce in yana buƙatar wani abu har kuma gidan ya je ya ga Halisa. Yana faɗa min ko abinci ba su da shi, ga gidan haya an yi yawa. Sai ya ce masa ya samu wani gidan da za su kama su kaɗai zai biya kuɗin. To sun rabu akan sai an samu zai kira sa. Idanuwana suka ciko da hawaye. Allah sarki rayuwa, na rungume sa ina masa godiya. Sai da muka koma Edo sannan na tura mata 50K na ce ita ma ta fara sana'a cikin gida. Sai ta nuna min tunda ta iya cake donut bari ta gwada. Anti Binta kenan da ta kira ni tana mun godiya akan abin da ya faru. Ban san irin addu'ar da muka sha daga ita har mijin nata ba. Ni da injiniya ne madubin su yanzu. A baya Hajiya Dala suke ganin za ta iya musu komai. Sai gashi yanzu an ce tsakanin su ba mutunci. Hajiyar Dala da kanta ta kira ni duniya mai yayi tunda yanzu ina auren mai kuɗi ni ma kuma ina da abin hannu na wuce raini. Da bakinta take faɗa min su Anti Binta daga ƙarshe ta ce Da bakinta take faɗa min faɗansu da Anti Binta daga ƙarshe ta ce can sanda Halisa ta haɗu da shi na ma sani ne ya yi musu barin kuɗi lokacin ana samun dilar ƙwayoyi na kai masa, kuma ko da suke ganin ɗan uwan mai gidana ne ya ce fa zaman maƙota ne na iyayensa Mamaki bai bar ni na yi magana ba, ina tunanin ita duniya dama haka take, haka ta gada, tunda har yau Hajiyar Dala ke kira na tana sukan mama da 'ya'yanta. Muna Edo kafin mu koma Abuja, Zainab ta kira ni ta ce yara sun samu hutu, amma bata ji ya Ishaq na maganar zuwan su wajena ba. Ina jin haka sai na ji na ƙosa su zo, sai na gaya ma injiniya, shi kuma ya kira Ishaq ya ƙara roƙonsa, sai ya cika masa ido ya ce za su zo, yana jiran Jamal ne tunda ba za su zo su kaɗai ba. Jin haka ya sa injiniya ya karɓi lambar Jamal ɗin suka yi magana, shi kuma ya siya ma duka yaran tiket ya ce su biyo jirgi in za su taho mu haɗu a Abuja. Duk yadda na so na ɓoye murnata na kasa. A satin muka dawo Abuja muka je muka yi shopping saboda injiniya ya ce baya so su nemi wani abu su rasa. Kamar yadda babansu ya ce Jamal ya taho da su, da injiniya muka je filin jirgi muka ɗauko su. Duk inda na saka ƙafata nan suke sakawa. Jamal jirgin yamma ya sake bi zuwa Kano, ya yi ta godiyar karramawa da injiniya ya yi masa. Yadda muka saba tun a baya zuwan su ma haka muke yin karatu tare da cin abinci tare. Sannan Amin na zage mata da koya mata girke-girken zamani tunda can ba yi suke ba. Mun fita yawo da su, na kakkai su gidajen su Papa suka yi musu ma kwana 3. Mama ke son yara kamar kada su dawo. Ciwo fargis ya kwantar da ni, tsaraban yaran ma suka faya injiniya ya ba suka je suka siyo musu. Ni kuma ya kwashe ni muka je asibiti. Gwajin farko aka gani ina da shigar ciki wata 3. Murna gurin injiniya kamar zai sheɗe. Dole saboda laulayi wajen mama na koma, shi kuma ya je ya kai yaran a ranar suna da sati 3 da kwana 4 ne, a can ya kwana da safe ya biyo jirgi. Motsi kaɗan Granny ta ce ina lafiya, haka suka faya ashe haka ake renon ciki. In na saba nawa cikin har na yi na haife sa ba wanda ya san zafi na. Ban san ya aka yi ba kowa sai da ya ji labarin cikina, ba dangina ba nasa dangin ba. Kunya nake ji wallahi, gani na yi mu ba yara ba ne me na yama ɗiɗi. Zainab ma ta ce Badariya ta faɗa mata, ta kira ni tana min tsiya. Ranar da Ishaq ya ji ina da ciki sannan ga yara sun dawo da labarin mu ni da injiniya, sai kishinsa ya motsa ya kasa ɓoyuwa har ya bayyana ma Zainab tunda kamar faɗa ba gaira ba dalili ya rufe ta. Sai da mama ta shiga magana ta ce ya riƙa addu'a Allah ya yare masa jarabawa ce da sakamako. Sai da ciki na ya wata 5 na bi injiniya zuwa Edo muka fara shimfiɗa wata sabuwar rayuwa. Komai kuma na shirin haihuwa tun muna Edo muka gama. A can na fara awo na kafin ciki na kai wata 8 na koma Abuja, ya ce a nan zai haihu kusa da iyayena. Na sauka lafiya, haihuwar asibiti ce, amma ban jima ba na haifi 'ya mace mai kama da injiniya har gashin ido. Tun a ranar ya yi mata huɗuba da Hafsat za su riƙa kiranta ta Madina, sunan mahaifiyata. Na yi kuka na yi dariya na ƙara son injiniya. Anty Binta da ahalinta tare da Halisa da komai da dai ya daidaita. Madariya ma ta zo da jegonta tunda ita ma ta haifi ɗiyarta mace. Ta ci sunan Hajiyar Yusuf. Ita ma suna zaune lafiya tunda sun daina shiga harkanta. Hajiyar Dalma da 'ya'yanta sun min kara sun zo. Na shiga na fita sannan na samu kyaututtuka. Sai bayan suna gwaggon Karofi ta zo ta zauna da ni har na yi 40. Bayan tafiyar gwaggo na ci gaba da renon ta Madina a gida. Bayan injiniya ya bani direba ya kai ni garuruwan 'yan uwa, na yi musu barkar 40. Sannan na sauka a Kaduna gidanmu na kwana 2 sai da injiniya ya zo muka koma Edo.